Dangane da rahoton da muka haɗa muku game da yadda wasu daga cikin iyaye ke takurawa kansu a yayin gudanar da shagulgula na biki da ɓangaren gidan amarya da kuma ɓangaren gidan ango. To a karo na biyu na wannan rahoton mun yi nasarar zantawa da wasu daga cikin iyaye mata. A nasu ɓangaren sun yi jan hankali ne game da irin hidimomin da ake ɗaurawa kai wanda bai zama dole ba.
Ana Hajara Suleiman Kyari. Aka ce idan zamani ya zo sai abu zamani yanda yake, ko ba haka bane? Amma a matsayina na uwa sai in ga tun daga gida za ka fahimci ɗanka yana son aure ko baya so. Daga gida wannan, amma tun da sun fito sun ce suna son aure, to a aurar da su. Wannan saƙo ne da suka isar ma iyayensu, wataƙila iyayen sun kasa fahimta a cikin gida, so sun fito midiya sun nuna, dole akwai wanda zai ji, wanda ya san su, abokanai ko 'yan uwa ko ƙannan uba ko dai dangi haka, akwai wanda zai isar da saƙonsu zuwa ga iyayensu, ko kuma mazajen ne babu, sai aka fito a ce ana son aure. Idan da mai buƙata ya ga kuma mace ta mishi, zai iya zuwa, sai ga kamar babu laifi a ciki. Amma ni a matsayina na uwa zan ga idan ɗiyata ta kawo mijin aure yana da addini, saboda ai an ce ka auri ma'aboci addini, idan yana da addini, yana da sana'an shi, ko da na hannu ne, zaka iya bashi auren ɗanka, sai in ga kamar babu matsala a ciki, babu wani problem a ciki. Amma matsanta wanda muke yi na cika buri, sai ka ga ka cika buri, ka ce sai an biya sadakin yarka 300,000. A 300,000 wani zai iya bata 5,000 ya lalata rayuwarta. To kaga ka kashe 300,000, 5,000 ya lalata rayuwar ɗa, 300,000 bai yi amfani ba kenan. Sai in ga a matsayina na uwa a daina cika buri a cikin al'amarin aure. Kai gefen ɓangaren yarinya kar su tsananta, su ma gefen ɓangaren namiji ka a tsananta a cikin al'amarin. Zaka ga iyaye wasu har da bashi da rakice-rakice duk an haɗa wurin auren 'ya'ya. To wannan burin shine ke sa al'amarin duk sai ka ga 'ya'ya ga sunan jibge a cikin gida, ba aure, ba mazajen aure.
Sunana Fadimatu Muhammadu Sani. Lallai muna cikin wani yanayi wanda ya kamata mu koma mu duba mu makan mu faɗa a matsayin mu na iyaye, ɓangaren maza da mata kenan. Ita rayuwar aure ibada ne, da za mu kalle ta a matsayin ibada, kar mu saka al'ada a ciki, to da komai zai zama cikin sauƙi, kuma za a samu a gabatar da aure a cikin sauƙi. Musulunci bai matsanta ba, abubuwan da muke yi na al'adu shi ke sa ake kasa yin auren. Misali, sadaki da musulunci ya ce a nema, wajen zama, sana'an da namiji yake da shi wanda zai iya ciyar da mace, in aka kalli wannan kawai aka sauƙaƙa mishi auren aka bashi ita, ko da ba a yi al'adu a lokacin biki ba, domin maza da yawa suna da ƙarfin da za su iya riƙe mace in suka aure ta da wurin zama, amma a lokacin biki ba su da abin da za su iya yin biki. Wannan yake sawa sai dai su yi ta lalata 'ya'yan mutane saboda ƙarfin su ya kai, sha'awar su ta kawo. Su ma matan da ke fitowa su ce suna son aure suna cikin wani hali na bala'i, na tashin hankali. Mace in ta kai ta kai, akwai shekaru, ba ƙarya ba ne, in shekarun mace ta isa ta so namiji yayi, shekarun sun isa, to ko fa a mata auren ko kuma ta nema da kanta ta yi. To da za a sauƙaƙa ɓangaren su iyaye su kar su tsananta wajen al'adu, sai ka kawo kaza, ka kawo kaza, ka kawo kaza. Shi ma namijin ba a matsanta mishi cewa sai ya kawo kaza, su ma iyayen ba a takura musu sai sun kai kaza, sun kai kaza ba. Ni ina ganin aka bi wannan hanyar za a samu sauƙi wajen auratayya, kuma za a samu ragowan 'yan mata da suka yawa a cikin gari da mazan ma gabaki ɗaya, kuma fasadi zai samu sauƙi.
To ya kika kalli ɓangaren su dai wa'annan matan da kan fita yanar gizo suna cewa sun isa aure, ya dace su yi hakan?
Eh to.
Ko kina ganin wani hanya ne ɗaya da ya rage musu su isar ma da iyayensu saƙon cewa sun isa aure, yanki musu aure?
Zai iya yiwa wannan hanyar suna ganin in suka yi hakan iyayen za su iya cin karo da su, ko kuma za su iya cin karo da abokanansu da za su iya gaya musu. Domin in har mace ta fito ta ce ina fa so in yi aure, to da tana so din ne, ta kai matsayin da tana so ta yin ne. In ma ba a bi ta ta hanyar da ya dace ba, za ta bi ta wata hanya mara kyau ta gamsar da ita akan auren. So ban ga laifinsu don sun fito sun ce suna son auren ba. Wasu kuma sun ma rasa mazan da za su neme su su aure su ne yasa suke tallata kansu a matsayin suna son auren. Wasu kuma gidan ne ba su ba su dama ba, an tsawaita buri ko na tsawon shekarun karatu ko kuma na al'adoji da bukatu na yau da gobe da yasa aka ƙi musu auren. To in suka nuna sun matsu suna son auren, kilan iyayen suka ci karo da irin haka, Za su iya musu auren.
Barkamu da dawowa, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin iyaye game da wannan batu akan matsi da ake matsawa a yayin wato neman aure da gudanar da shagulgulan bikin. Ta yi walau da mun zanta da ɗaya daga cikin malaman addini a jihar Kaduna wanda ya yi bayani akan wannan batu. Ga yadda tattauna ta da shi ta kasance.
Idris Mallamawan Falakin Zazzau. Ka mallaki mata, to abubuwan da aka ɗora maka shine sadaki da wali da shaida. A samu sadaki, a samu waliyi, a samu shaidu guda biyu. Wannan sadakin kuma ya zama dole a ba da shi, haka Allah ya zaɓa. Wa atun nisa saduqatihinna nihla. To duk wani abu bayan sadaki na bidi'o'i ko na al'adu ko na nuna buwaya ko na nuna isa ko na nuna birgewa, wannan ba haƙƙi ne da musulunci ya ce a yi ba. Idan jama'a kuma suna da wani orfi, ma'ana suna da wata ɗabi'a wadda musulunci bai kore ba, bai yaƙa ba, bari mu ɗauko kaman kayan aure da kayan ɗaki. To musulunci na bar musu al'adar su tun da bai ce komai a kai ba. Idan wannan ɗabi'ar da al'ada za ta hana a yi addini, to ana jefar da ita, domin addini na saman komai. A rayuwar musulmi ba abin da yake sama da addini. To idan wata al'ada, muƙaddara kayan aure namiji, ko wata al'ada kayan ɗaki na mata, su ne za su sabbaba a kasa aure, to in aka ce sai an yi su, an zo da bidi'a. Abu na biyu, shi sadakin ya yake? Malamai sun tattauna akan sadaki. Mazhabin da mutanen Najeriya suke bi suka ce ya zama rubu'u dinar, one fourth of dinar, 1/4 dinari. Wasu malamai suka ce ko menene, in dai yana da wata kima da za a iya sayan shi da kuɗi ko nawa ne, to ya halasta ya zama sadaki. Suka ce annabi ya ce ai ba ta sadaki ko da zoben bakin ƙarfe ne. Wani wuri kuma annabi ya ce koya mata abin da ka sani na Alkur'ani. Wani wuri ma annabi ya ce ko da takalminka ne ka bata. Da wannan wasu malamai suka ce da haka bai da wani karanci. To bari mu ɗauki mashabinmu da suka ce sadaki ya zama yana da minimum, ma'ana karanci. To menene sadaki? Idan ƙarancin sadaki a yau ya kai 100,000 da wani abu misali, amma a auren nan ka kai kuɗin gaisuwa 50,000 ko 70,000 ko 40,000, kaga ka fara biyan sadaki, domin an sa ka dole ka biya. Ka kawo kayan sa rana sun mafi sadakin, to ai ka biya sadaki kenan. Ka zo ka je kayi akwatuna, ka yi kaza, ka kashe kuɗi ya kusa miliyan 1, sannan an zo an ce sadakin yarinya 200,000. Ba gaskiya ba ne. Waɗannan abubuwan duka suna cikin sadaki, domin ana hana aure in ba su. Kuma duk abin da wajibi bai cika sai da shi, shi ma wannan abin wajibi ne. Na biyu, shi sadakin nan ya zama ya yi ƙaranci shine daraja, ba ya yi yawa shine daraja ba. Idan sadaki ya yi yawa, to zai zama mutane da yawa za su kasa yin aure saboda ana kwaikwayon inda ya yi yawa. Abu na uku, wurin yanka sadaki da matsaya ana kallon al'umma. Addini ya yarda al'umma ta yi makanta matsaya don maslaha. Allah ta'ala ya ce a ba da sadaki. Menene mu muka yarda ya zama sadaki? Sai mu bar karanci, amma ba wanda zai takaita yawa. Ba na ba maximum kaza, amma za a iya minimum kaza. Da haka gwamnatoci ko jihohin da malamansu suka yi ijtihadi suka ga sadakin nan kar ya wuce kaza, a kar ya gaza kaza, shine ƙarancin shi, sun ma al'ummar nan adalci, kuma sun duba ma al'ummar nan matsalolinta, kuma sun ba su mafita. To duk abin da za ka jawo shi cikin ibada kuma ya hana ka ibada, to wannan abu ya zama mafsada, ya zama barna. Wahala na yi ma yarinya kayan ɗaki, wahala na sa ango ya kayan aure, wannan duk a halin da muke ciki a yanzu suna iya tashi daga maslaha su zama mafsada, su zama barna. An kasa yi ma yarinyar nan kayan aure, an hana ta aure.
Babanta bai da kuɗin yi mata kayan ɗaki, ya ƙi mata aure, kuma ta tare a ɗakin zaure na wani, suna ta haihuwar 'ya'ya, ko su watsar ko su riƙe haka, ko ta reni ciki a gidanka. Don haka, don mu kauce ma wannan ɓarnar, dole mu dawo ma tushe, shine addini. A cikin addini ba wahala. Menene za mu yi? Ga 'yarmu nan, sadakinta 50,000, 100 misali. Ga sadaki, jama'a ku shaida na ba wa na auren 'yata, sadakinta naira 100,000, 50,000, 200,000, ga sadakinki, ga matar kama asala. Waye wahala?
Ba wanda ya wahala.
Kuma da yawa yaran nan da ke watan gaririya da an aure su. To yanzu za mu bar barna da fasadi na yaduwan zinace-zinace da maɗigo da luwaɗi ya ci gaba da yaɗuwa, Allah na fushi da mu, yana ɗanɗana mana azaba, ko kuwa za mu da mu bi koyarwar addini da ta nuna mana yadda ake aure da zama aure mu zauna lafiya? Wannan tajihis ɗin, ma'ana shirya amarya, ba aikin iyayenta ba ne. Ina da ɗaki na, ina da rusho, ina da gadona ko katifa na, to me nake nema kuma? A bani matata. In ba a ban ita ba fa, a wurin zan kawo ta. To a bani kana mana. Wace sai an sai kaza, sai an mata kaza, sai an mata kaza? In akwai abin da ake buƙata, a sai mata dadduma, a sai mata rusho, a sai mata tukunya, a sai mata plate guda biyu da cokali da butar alola, ta tafi ɗakin mijinta, wannan ɗakin da yake ciki.
To haka, barkamu da dawa. A gaida malam da wannan ƙarin bayani da kuma ƙara haskaka mana a kan wa'annan jerin rahotanni da muka kawo muku mabambanta. Wannan dai zai iya zama izina da kuma abubuwan da ke sa a yi auren da kuma wanda suke hana a yi auren, da kuma wasu daga ciki abubuwan zaka ga ba addini ba ne, al'ada ne yake hana a yi abin da addini ya tanada mana.